Ita dabbar me take buƙata, a wanne mataki take, wacce stage of production misali take. So a kowane stage take dai, dole ne sai ya zamana an samu balance diet kenan, an cin an biya mata wannan buƙatar ta wannan abincin da take da shi. So wannan yana da matuƙar muhimmanci, saboda mun saba gani a inda aka samu matsala ko akasin ba a iya ba su abin da suke buƙata ba, akan samu matsaloli. In kaji kake yi na kwai misali, za ka iya samun kwan ya sauka. Idan kuma fattening ne, za ka ga ba su ba da naman da ake buƙata ba. In ma haka dairy ne, za a ga madarar da za ka samu ba za ta kai yadda ake tsammani ba. Sai haka shi dabbobi, cikin su ko in ce yanayin su, kamar abin da muke ce ma gibo a kwamfuta, garbage in, garbage out. Abin da ka ba su na abinci shi za su baka. In ka ba su mai kyau, su baka madara mai kyau, kwai mai kyau mai yawa, nama mai kyau. In baka ba su ba kuma, iya abin da ka ba su, gwargwadon abin da za su iya abin da gwargwadon abin da za su iya baka kenan. Kuma akan samu matsala ta immunity nasu yakan yi ƙasa in ba abinci, har wasu cututtuka ma su sami damar shiga su zauna a jikinsu. Sai haka za a iya samun raguwan kwai da rashin isasshiyar madara ko rashin tara nama a jikinsu da sauransu. Kuma hakan ba ƙaramin matsala ba ne, domin ka yi asarar kuɗinka da kake amfani wajen kiwon, sannan kuma ka yi asarar riban da ya kamata ka samu da ka yi abin da ya kamata ne. Wannan shi ne. To, su abincin dabbobi, musamman a ɓangaren poultry, muka raba su normally gida biyu. Akwai wanda muke ce ma conventional feeds, na yau da kullum wanda aka saba amfani da su kenan. Akwai kuma non-conventional feeds, su ne wanda ba a cika amfani da su ba, ba kowa cika amfani da su ba, amma yawan yadda ake amfani da su bai kai waɗancan ba. Ana iya ɗan replacing wasu daga cikin conventional ɗin da non-conventional feeds. So misalin su mun kawo a nan kamar maize, wheat offal, soybean, groundnut cake da sauransu. In muka duba kuma cikin non-conventional, za mu ga kitchen waste, crop residues, byproducts of home based food processing method and agro industrial byproducts suna daga cikin non-conventional feeds. So a nan an yi grouping ɗinsu, na nan group ne na conventional feeds, muka ware su gwargwadon adadin abin da suke iya badawa. Muna da cereals and grains, aji na farko kenan, wanda muka kawo misalan su masara, alkama, dawa da sauransu, wanda duka mun san a energy giving feeds ne. Akwai kuma cakes and oils, su ma suna daga cikin conventional feeds, kamar misalin groundnut cake, soybean meal, sesame meal da sauransu. So akwai kuma feeds of animal origin, wanda su kuma asalinsu daga dabbobi ake samun su, kamar misalin fish meal da blood meal da bone meal da sauransu. Wannan abubuwa ne wanda duka daga cikin dabbobin ake samu kuma ake haɗa abincin dabbobi da su. Akwai kuma byproducts na processing, rice bran, wheat offal da sauransu. So akan kuma yi amfani da minerals and vitamins sources da kuma feed additives, wasu sinadarai da ake amfani da su a ƙara akan abincin domin su ba da amfani mai kyau. A ɓangaren non-conventional feeds, wasu ma za mu ga kamar ba mu san su ba, saboda kamar yadda na faɗa ba a cika amfani da su ba. Akwai abubuwan da ake samu kamar daga tsirrai, kamar forest produce, kamar tsamiya, ina ga ita ce tamarind seeds, baobab seeds da sauransu. Akwai kuma industrial waste, kamar biscuit waste, Cocoa shell, bread waste, macaroni waste da sauransu. So wannan duka daga industries ne, kuma ana yin amfani da su wajen haɗa abincin dabbobi. Akwai gum and starch industries, su ma akan samu waste wanda ake amfani da su, misali tapioca. Akwai fruit and vegetable producing waste, inda ake ɗan sarrafa fruits, a yi ɗan lemo ko wani abu. So akwai waste ɗin, su ma ana yin amfani da su, da kuma inda ake sarrafa giya, ake yin giya misali. So su ma akwai waste da ake amfani da su. Amma a nan ana ba da shawara duk wanda zai yi amfani da ɗaya daga cikin non-conventional feeds, saboda ba su ne wanda aka saba amfani da su yau da kullum ba. So mutum ya zama da ya yi bincika ya ga menene adadin yawan shi kansa wannan abincin za a iya sawa a cikin abincin dabbobi. Sannan menene nutrients ɗin da suke ciki. Sannan idan akwai artificial factors, su wane ne a ciki wanda za su iya hana nutrients su zama available, su zama da dabba za ta iya amfana. So ina ga waɗannan su ne kamar shawarar da aka ba da in ana so a yi amfani da wani daga cikin waɗannan. So ta wani ɓangaren kuma sai muka sake raba abincin gabaki ɗaya gida uku. So muka ce muna da aji na farko, abin da muke kira concentrate. Shi kansa concentrate muna da aji guda biyu a ciki. Akwai energy giving concentrate da kuma protein giving concentrate. So a ɓangaren energy giving, kamar wanda suke ba da kuzari kenan ko? To muna da cereals da cereals byproducts, maize, wheat, sorghum da sauransu, su ne misalan energy giving concentrates. Sai kuma cereals byproducts, muna da brans and offals, wheat offal, wheat bran, maize offal, maize bran da sauransu, duka suna daga ciki. Sai kuma aji na biyu, wanda shi kuma protein giving ne, shi ma aka kasa shi gida biyu. Akwai wanda suke daga ɓangaren dabbobi kansu, animal source, akwai kuma wanda suke daga ɓangaren plants. In an duba za mu ga muna da blood meal, fish meal da grasshopper meal. Ba su kenan ba, ina ga za a iya samun wasu ma. So ɓangaren plant sources muna da groundnut cake and meal, soybean cake and meal, cotton seed cake and meal da sauransu. Su waɗannan su ne ake amfani da su a matsayin protein sources, amma plant protein sources. Wancan kuma
Za ga wata 3447. Akwai ɗan wannan ɗan slight variations ɗin. So amma dai duk wanda ka ɗauka in kai aiki da shi zai baka abin da kake nema. Za ka ga energy maize muna da 8.9. Za a ga wasu a literature za a ga 9. 8.9 and 9 is almost the same. So gashi fiber content, calcium content and phosphorus content per kg of each ingredient. So idan ka duba energy sources, plant protein sources su ma ga sunan groundnut cake. In muka duba za mu ga protein content na protein sources ɗin ya fi yawa akan na energy sources. Ba mamaki shi ne ya sa ma aka raba su suka zama protein sources, wancan suka zama energy giving sources. Yawwa. So akwai animal protein sources, su ma fish meal, blood meal. Akan ma yi amfani da poultry manure, wanda shi ma kowanne yana da energy content ɗin shi da protein content. In ka duba akwai wanda suke a cage, kajin da ake renon su a keji, kashin su ba zai zama ɗaya da wanda suke a deep litter ba. Shi yasa za ka ga an raba su, akwai deep litter, akwai cage, kowanne akwai energy content, akwai protein content ɗin shi daban. So akwai agricultural byproducts ma, ga sunan kowanne akwai.
Sannan kuma a ɗan shawara da zan ƙara bayarwa, ita koyarwa dama lecture ne, guidance ne, za a ɗora ka akan hanya ne, amma kuma yin abun kai za ka yi da kanka, ko ba haka ba? To kai ma sai ka sa wani extra effort na yanda za ka ga ka achieving abin da kake so ka cimma. Shine ɗan ƙarin haske da zan yi. So na bar muku wannan aikin na converting kilogram zuwa tiya, amma dai still kamar yadda na faɗa a baya, za mu ƙoƙari mu samo kowane ingredient a cikin tiya ɗaya, a kilogram ɗaya tiya nawa ne, rabin tiya ne, a'a tiya ɗaya da rabi ne, sai mu gani, sai a rubuta, sai a saka a group domin yan uwana mutanen karkara su ma su amfana ɗin insha Allah. Amma dai ni burina a fahimci wannan ɗin yadda ake yi ɗin. In aka fahimta to abu ne mai sauƙi. So ina ganin za mu iya zuwa next slide. Yanzu mun haɗa abinci guda ɗaya ko mai ingredient guda biyu, mai ingredient guda biyu. To ka gama lissafinka, sai me? Sai haɗawa ko? Sai haɗawa. Ka san masararka adadin yadda za ka saka, ka san SBM ɗinka adadin yadda za ka saka. So me yasa ake niƙa ko sarrafa abinci kan a ba in ka bata a haka, tunda an cewa masara kaza, wannan kaza, za ka haɗa ka bata? A'a, za ka niƙa. Me yasa ake niƙawa? Me yasa ake processing da sauransu? So kamar yadda muke magana a ɗazu, ɗan uwana da yake maganar soybean ya ce wanda za su yi amfani da shi locally su soya ko su soya shi. Me yasa ya ce a soya tunda kaji za a bawa? Me yasa ya ce a soya? Wa ya san dalili ya taimaka mana?
Daga
Abin da za ka soyawa don a rage madarar content na madarar da ciki.
Ya ce don a rage content na madarar da a ciki. Ga ce a wancan, bari mu bashi.
Saboda a kashe gubar da ke cikin soya Wanda zafi.
Ita ce man. Ya daidai. Ka daidai.
Yawwa, kamar yadda ya faɗa haka ne, akwai abubuwan da suke a cikin abinciccika wanda suke guba ne, sai an yi processing sannan akan iya kashe wannan guba ne. Musamman a cikin soybean akwai abin da muke kira a tannin, akwai trypsin inhibitors. Shi trypsin wani nau'i ne na nutrient da ake buƙata dabbar ta samu, amma wannan guban tana ɓoye wannan nutrient ɗin, ya zama da in dabban ma ta ci wannan waken soyan, nutrient ɗin ba zai yi mata amfani ba. Kai ka gama lissafin ka cewa waken soyan ka na da protein kaza, ka saka, to kuma dabban ba ta samu wannan adadin protein ɗin ba, saboda shi yana inhibiting ko yana mallakewa wannan nutrient ɗin, ya zama da shi ba zai amfani dabban ba. So wannan soyawar ko wannan fasawar da ake yi yana taimakawa wajen kashe wannan abubuwa ne. So wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da suka ake yi. Sannan akwai irin kamar mycotoxins da suke za ga wani lokacin ka ajiye abu da ɗan baka processing ba, akan samu lema ko molds haka su fito a jiki sai su lalata abin. So sannan kuma abu na gaba shine da wanda ya barza masarar shi ya ba ma kaza da wanda ya bata guda-guda, wanne ne za ta fi saurin bin jikin kaza ta mutum? Wanda ya barza ko? So digestion, to wannan processing ne shi ma yana taimakawa wajen digestion. Kamar yadda baba ta faɗa, palatability, daɗin abincin, su ma suna jin daɗi fa, dabbobi suna jin daɗin abincin. So wannan ƙarin daɗin da garɗin abincin shi ma processing yana taimaka masa sosai. Sannan a nika-nika abincin ka garwaye shi, misali tunda mun ce muna da wasu ingredients ma da na kawo misali kamar ƙananu wanda kace za a isa 200 gram ma, kamar lysine, methionine, kaga ka ɗauko adadin 200 gram ɗan kaɗan ne akan abincin da za ka haɗa, adadin abincin da ka zuba na masara.
So idan baka samu ka haɗe shi ta ko'ina, ka garwaya, ka dame shi ba, so kazan za ta zo tana cin gurin da babu shi wannan sinadarin da ake buƙata a ciki kenan. So yana daga cikin amfanin wannan.
Assalamu alaikum. Da Allah, da tijan nan na wurin AC ɗin nan. Da Allah ku yi shi ku kama, da Allah. A yi haƙuri da Allah. An kusa tashi, sai ku je a ta zumuncin waje. Ba daɗi yana magana ana abu da waje. Should be mature, please, da Allah. Minti nawa ya rage mana gaba ɗaya a bar wannan wurin? A mai da hankali.
So hanyoyin da ake bi, akwai niƙawa, akwai soyawa, akwai gasawa. Ya danganta da abincin da za ka yi da kuma dabbobin da za ka bayar. Kamar wanda a Malam Kusaifa ya magana jiya ma, ina ganin kamar rubarwa ne ko tsumawa na ji an ce kamar tsumawa. To ya danganta, akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen sarrafa abincin. Wannan misali ne muka kawo na haɗaɗɗen abinci na kaza broiler. Kamar yadda muka faɗa, based on stage ɗin da take ciki muka yi abincin. Akwai starter, wato kenan wadda take daga yau yan ƙananu, 0 to 4 weeks kenan, daga day old zuwa 4 weeks. Akwai kuma finisher, wanda su kuma daga sati 5 ne zuwa sati 8. A normally ma mukan iya cire a sati 7, ya danganta da irin management ɗinka da abincin da ka ba da da su girma da wuri. So in muka duba za mu ga a nan adadin yawan masarar da muka saka a nan bai kai wanda muka saka a nan yawa ba. Adadin abin da muka saka a nan kuma na protein shi kuma ya fi yawa akan wanda yake nan. Kaga kenan abin da wannan take buƙata, wannan kaza take finisher, ya fi ta'allaka akan energy maimakon protein. Unlike ita wannan ta fi buƙatar protein saboda tana karama a lokacin, tana buƙatar tissue development, so ya fi yawa. So akan haɗa abincin ne based on stage inda take ciki da kuma abubuwan da muka yi bayani duka a baya. Kamar a nan mun saka groundnut cake. Kaga a nan ba mu yi amfani da soybean meal ba, ba mu yi amfani ma da soybean meal ba, kawai sai muka yi amfani da groundnut cake. To kaga kenan a can formulan ka, ko in ce method ɗinka, za ka ɗauko groundnut cake ne ka saka a wajen maimakon SBM. So abin da muke bayani kenan. Akwai palm oil. Ina ga a baya ma ban ma kawo palm oil ba. Ana iya amfani da shi shi ma wajen haɗa abincin kaji, manja da ka sani, normal manja, saboda shi ma yana da high energy content, sannan kuma kariya ne. Ƙananan micro ingredients da muka nuna hoton su, in ka saka manja kamar zai tafiyar da su cikin abincin ne, gauraya su, kowane ɓangare na abincin ya samu. Domin abin da ake so shine lokacin da kazar ta yi haka ta caki abinci, ya zama na ce akwai protein a ciki, akwai energy a ciki, akwai lysine a ciki, akwai methionine. Duk wannan abubuwan da ka saka a ce duk ɗan caka, to kowanne akwai a ciki. To shi yasa ake protein. So kashi bone meal, in aka duba a nan ma ya fi yawan kashin da za a saka a finisher ya fi yawa. Wa zai iya gaya mun dalili? Yawa, dalilin da ya sa kashinmu ya fi yawa a finisher.
Assalamu alaikum. Dalilin da ya sa kashi ya fi yawa a finisher kan starter shi, lokacin da kaza ta kai sati zuwa sati 6, ana buƙatar a yi maintaining na growth maintenance. Growth maintenance ɗinta na kaza, a yi maintaining growth performance ɗinta, growth performance ɗinta. Saboda a lokacin da kaza ke karama ba ta buƙatar abin da zai sa ta saurin girma, sai dai protein diet na ake so yayi yawa. Amma idan kaza ta girma ana buƙatar protein diet ɗin ya rage saboda fat ɗin ba a buƙatar yawa a kaza. Shi yasa sai ka mai da muhimmanci wajen samar da nama da kuma ƙarfin ƙashin ta.
Ina so ka alakanta shi da Ina so ka alakanta da kashi, bari in gyara ka faɗa, amma bari in gyara. Amma kafin nan na ga baba ta Hajiya tana so ta ko za ta. Shi kenan, shi ne amsa kawai. Kazan ta fi nauyi a
Lokaci. To me yasa ake so a ƙara? Saboda shi bone ɗin calcium, calcium ɗin shi kuma yana taimakawa kashin ne. To tunda ta fi nauyi a lokacin da ta girma, a lokacin ta fi buƙatar sa. Yanzu da za mu saka na layers kuma a nan, za ka iya ganin kuma na layer kuma ya ma fi na wannan, domin ita calcium ɗin kuma tana yin amfani da shi wajen yin kwai. Eggshell ɗin calcium ne shi ma za a metabolizing calcium ɗin ya zama shi ne shell ɗin. So wannan kenan. So kaga kenan bayan ka san ma ingredient ɗin, sai ka san wannan ingredient ɗin me yake bayarwa. Na tabbatar yanzu idan ka je ka table ɗin ka duba bone meal, kila za ka ga babu ma wani content na energy a ciki, za ka ga babu ma wani protein a ciki. Amma in ka je layin calcium da phosphorus, shi yasa lokacin da na faro table ɗin na ba da su duk wannan major requirements ɗin calcium, phosphorus, protein, metabolizable energy duka na kawo su. So za ka iya gani ka je table ɗinka, bone meal ba mamaki iya calcium ne ma, ko kuma I don't know ko akwai some level of phosphorus. So mukan saka salt, lysine, premix gaba ɗaya. To kaga ko anan mun yi shi ne based on 100 kg. An ka haɗa total abubuwan da za ka haɗa 100 kg ne. So in kana son wannan abinci, ka samu ƙaramin buhu wanda ake sai da irinsa, sai ka raba wannan gida huɗu. In ka zo ka yi wannan divide by 4, wannan by 4 by 4 by 4 duka, sai ka haɗa, sai baka adadin abin da za ka yi kai 25 kilogram. To yadda ake haɗawa, wasu sukan, ya danganta kuma da yawan yadda za ka nika, amma wasu sukan nika a inji. In an nika a yi mixing ɗinsa da inji da komai da komai, a fitar kawai ɗiba za a yi. Wasu kuma sai dai su haɗa su nika da hannu. To kowanne yana buƙatar sai an faffasa. So amma abin da nake magana shi, akwai injin da shi kuma zai fasa ya haɗa ya yi mixing ya fito maka da abincinka. Akwai kuma wanda kawai in kai grinding kai za ka zo ka haɗa da kanka. So abin da ake so shine ka samu guri mai kyau inda hannu za ka yi ka share, sai ka samo shebur, me ake ce? Shebur. Sai ka yi amfani da shi ka dinga haɗawa. Za mu zo akwai hotunan da za su nuna a wannan abun. So shi kansa akwai kuma mixer ɗin ita kanta ta injin kala-kala ce, wacce ke a tsaye, akwai wacce ke a kwance. Muna da crusher da conveyor da blower da sauransu. Duka za mu ga hotunan su, injina ne da ake amfani da su wajen haɗa abinci. Sannan sai mixing order, which is very important. Mixing order, idan za ka haɗa, za ka yi mixing abincinka, ingredients da za ka yi amfani da su kamar yadda na bayar a baya, na raba su minor da major ingredients. Akwai wanda suke da yawa, akwai wanda suke ƙananu ne. To abin da ya kamata ka yi shine ƙananu ƙananu irin lysine, methionine, salt, premix, ai babu wanda muka saka ma ina jin ya kai 0.5 kg ko? To kaga wannan abin da ya kamata sai ka haɗa su guri ɗaya, sai ka fara mixing ɗinsu iya su sun gauraye kenan, sun haɗe, sun bi jiki, ta yadda duk dankin da ka ɗauko a ciki ya ƙunshi komai in ka zuba. So shine abin da za ka fara yi. Su kuma wancan manyan, su kuma za ka haɗa su ma guri ɗaya, maize, SBM da sauransu, su ma za a haɗa su guri ɗaya a niƙa a gauraya. To idan aka niƙa a gauraya, abu na biyu shine wannan da suke ƙananan da aka haɗa, za a dinga ɗebo su kaɗan-kaɗan ana zuba akan manyan, ana gaurayawa, ana gaurayawa, ana ƙarawa, ana gaurayawa. Da haka sai an haɗe shi gaba ɗaya, ta yadda kamar yadda na faɗa ɗazu, idan kazar ta danko danki ɗaya, zai zama na akwai wannan portion ɗin na minor ingredient a ciki, akwai waɗancan major ingredients ɗin a ciki. Shine mixing ɗin. Yanzu misali, wanda suke amfani da inji sukan iya haɗa komai lokaci ɗaya su zuba ya gaure, amma ko su akan ba da shawarar su fara niƙa waɗancan, sannan in an zo wajen mixer sai a dinga zuba wannan minor ingredient ɗin tana mixing
Da kaɗan kaɗan har ta gama gauraye shi, saboda akwai conveyor. Bayan chopper ta faffasa abincin ta niƙa, conveyor tana ɗebo shi ta kawo shi cikin mixer, wadda mixer ɗin ita ce take juya abincin take gaurayawa. A inji kenan nake magana. To idan ka samu misali kashi, kashi na da ɗan nauyi haka in an niƙa, so za ka ga ita tunda ta conveyor ina amfani da iska ne take ɗebo abincin tana kawo, za ka ga shi ana barin shi a ƙasa. Kaga kuma kana tunanin kai ka gama formulation, ka san adadin kashin da ake buƙata da zai baka calcium ɗinka da kake buƙata, sai kuma ka zo ka ga kajin ka kilan na da boleg saboda ba enough calcium ko wani abu makamancin haka. So ba komai ba ne ba, wannan processing method ɗin ne da aka abu an yi wasa da shi. To shi yasa aka fi so idan ka nika kashin daban, ka ɗebo shi, in bai da yawa ka haɗa shi da minor ingredient, sai a zo a sa a mixer sai ta niƙe shi. Shi ne mixing order. Ban sani ba ko ana iya ganin wannan hoto da kyau. A hoto na farko, a hajiya, abincin ne nan ake haɗawa, a duk da ba bidiyo ba ne, wannan hoto ne, abincin ne ake haɗawa. Nan kin kula mutum biyu ne, nan ana ɗiban shi daga nan ana zuba a nan, wannan kuma yana da hannu yana haɗa shi, yana ƙara gaure shi ta ko'ina. Eh, wannan yana gefe, ina ganin dai kamar shi ma yana akwai abin da yake zubawa, amma dai wannan shi ne guri ne aka share, aka shimfiɗa leda, aka nika masaran da SBM ɗin da komi, aka ware minor ingredients, aka mixing ga daban-daban ake haɗawa. Akwai abin da na kawo classes of abin gamo na sa feed additives kamar biotronics. So shi ma in dai za ka yi amfani da shi kuma a manual mixing ne, sai a irin nan gurin ne za ka dinga barbaɗa ana mixing ta yadda ko ina zai samu. Wannan sensitive scale ne da muka yi amfani da shi wajen auna abin da za mu za idan na tura abin a group mutum ya duba zai ga hoton da kyau, za a ga wannan na ƙasan abinci ne, wannan na saman da ake zubawa kalan shi ma ya bambanta da wannan. So wani ingredient ne ake sawa kaɗan kaɗan ake mixing, kuma an auna shi an gani a cikin skeli adadin gwargwadon yadda ake buƙata domin gudun kar yayi yawa ya cutar da dabbar da za a bama. Shine aka yi mixing ake sakawa. Wannan skeli ne, wannan abubuwa ne inda ake zuba, za ka zuba minor ingredient ɗinka da major ingredient ka gauraya ko ina an ka je mixing sai ka haɗa. Wannan a crusher ne, a nan ake zuba masaran da SBM da waye. Wannan injin shine zai nika. Idan ya nika, muna biye, idan ya nika akwai conveyor. Wannan ita ce conveyor, ita ce take ɗebo abin daga nan, abin da aka nika a nan, ita kuma take kawo shi cikin mixer. Ita kuma mixer ita ce take ƙara juya shi, tana hautsina shi, tana sai ko ina ya haɗe da ko ina na cikin abinci. To shine muke ba da shawara an zo nan, in kana da minor ingredients, wani lokacin a nan za ka dinga zuba su lokacin da ake mixing, wanda su dama gari ne, baka buƙatar a niƙa su. In ka saka su a can, wannan garin ɗaukowa yana iya asarar wasu daga ciki. So sai ka saka ta nan, in yana mixing, yana mixing, yana mixing, kana ƙarawa yana mixing. Idan ka zo ma za ka iya ɗebo kaɗan daga cikin abincin da aka yi mixing, sai ka zuba minor ingredient ɗinka, sai ka gauraya, sai kana ɗiban wannan gaurayayyen abincin da minor ingredient kana ƙarawa a ciki, yana haɗa shi da sauran abincin yana mixing. Idan ya gama hautsinawa, akwai inda ake buɗewa ta ƙasa sai a ɗebe abinci. So shi ne muka ce idan mutum ya fahimci wannan yadda ake haɗa abinci, to abu ne mai sauƙi kuma abu ne mai falala ta hanyar rage kuɗin da za a kashe wajen sayan abinci. Sannan kuma su kansu dabbobin ka, kai ka tabbatar da ingancin abin da ka ba su, ba ka da damuwa, kuma za su baka abin da kake nema, in na nama ne, in na kwai ne, duka dai ba tare da an samu matsala ba insha Allah. Ina ganin shi kenan.
So yanzu mun kawo gabar tambayoyi. Tambayoyi should be very meaningful da Allah.
Shi a essence na cewa an halarci wannan wuri, assessment. Wanda ke da tambaya sai daga hannu, kuma tambayar shi restricted abin da aka yi yau da Allah. Ok? Number one, akwai wani? Ko kuma as we go, wasu za su iya samu.
Assalamu alaikum. Sunana Ɗan Wakili daga ƙungiyar Matafi Processors da kuma Marketers. A tambaya ta ita ce
Shi be taking notes.
A dangane da wannan horo da aka bayar. Wannan horo mun ji daɗin shi ƙwarai, sannan kuma muna tambaya, tambayar ita ce, ya ta'allaka ne ko da mutum kana haɗawa da irin local breed na kaji da sauransu, domin yanzu su ma suna da tasiri sosai, kuma suna da method da aka yi wanda tun kafin su yayi kana iya jaye jariran ka aje su ka ci gaba da feeding ɗinsu, kuma suna yin da kyau, kuma su uwayensu je kuma su sake laying wasu eggs. Su ma waɗannan abincin kana iya haɗa masu irin wannan concentrate ci gaba da ba su, zai ba da wani significant effect ko?
Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Shehu Idris, chairman na ƙungiyar masu makiyaya kaji ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Ba tambaya zan yi ba, godiya ne za mu kuma da murna cewa za a ƙara faɗaɗa muna. Akwai wani tanadi da kuma Express ta yi muna na ƙara koya muna wannan abinci na kaji. To abin da ya sa na tashi nake son yi magana, an ba mu tsare-tsare cikin wannan training manual. An sa muna requirements na kowane irin tsuntsu, kaza ko ce chick, broiler, layer da sauransu. Amma dai an ɗan yi mantuwa ba a sa muna analysis na su ingredients ba, irin su masara, groundnut cake. Ya kamata mu san kowane, mu san crude protein ɗin shi, mu san abin da irin wannan table muna son a sa mana shi. Sannan kuma akwai abin da ba a ji an yi magana su ba, ko da ke dama da bata bayar ba, akwai non-traditional ingredients wayanda ba masara ba da abin nan, irin su rogo, su dawa, su rice bran, wayanda yanzu ana amfani da su don su ƙara rage tsada abincinmu. To da muna roƙo in za a yi wannan training ɗin, manual ɗin da za a yi, a sa muna wannan proximate abin ga ingredients, feed ingredients, da kuma waɗanda aka ce kamar ya yi magana blood meal yana da limitation saboda non palatability. Kuma na san akwai studies da aka yi wanda ke ba da quantity ɗin da ake samun good performance. Su ma saboda makiyayan wasu ba karatun suka yi sosai ba, ya kamata su ma da za su haɗa yi mana including limitation ɗin su, a ce kamar su blood meal kada a wuce kaza. Rice bran shi ma na sai na da limitation. Ya danganta broiler ce ko layer, kowanne na da limitation. Don Allah taimaka mana da wayannan. Shi ne na ce bari in tashi magana. Assalamu alaikum.
Any other question? Daga mata akwai mai tambaya? Okay.
Assalamu alaikum. Sunana Aisha Tukur Haidara, ni ce coordinator ta Ƙauran Namoda Local Government ƙarƙashin ƙungiyar NWOC. Tambaya ta a nan akan wannan GSC ɗin na kuli da ake sa percentage wurin abincin kaza. So ina tambaya, har da na kaɗa ana sa koko shi ɗaya ake sawa? Sannan tambaya ta ta biyu, wannan grass ɗin da ake kiwo na ciyar da dabbobi, ana yin shi lokacin rani ko ga damana kawai yake yi? Sannan kuma a nan kusa ga garuruwan ku, ina ake samun shi in mutum na son ya noma shi?
Akwai wani tambaya ko shi kenan?
Assalamu alaikum. Ni kaina ya ɗau zafi, na yi tunanin ku za ku saisaita, sai na kuma wasu kansu ya kuna ɗaukar zafi. Na ce zan nuna muku yadda ake yi a kwamfuta, amma dai ba mamaki in Allah ya sa akwai buƙatar hakan ko wani training ya taso, sai mu samu lokaci sai mu nuna. Amma na yi tunanin ko za ku buƙaci wannan ne, ƙilan kai ya ɗau zafi sosai. So akwai tambaya ta farko, baba yake tambaya, shin local chickens, kajinmu na gida, ana iya yin formulating abinci kamar haka nan a ba su? Na ce eh, na ce a'a. Saboda dalilin da yasa na ce eh shine ana ba su abinci mai gina jiki domin su ma su girma amfane su. Amma na ce a'a domin ba za ka sa kuɗinka ka tsuga ka sayi irin wannan ingredients ɗin ka haɗa abinci ka ba ma kaji, domin ba zai yi musu aiki kamar broilers ba. Kaga kenan a ƙarshe in ka tashi sai da su ba za ka ci riba ba, faɗuwa za ka yi. Burin manomi kuma mai riba. To shi yasa za ka duba ne ka gani in kana da dusa a gida, za ka iya duba ɗan ingredients da ya kamata wanda ba sai ka haɗa da irin su maize haka da sauransu ba, sai ka ɗan ga quantity ɗin da za ka haɗa ka duba. Amma dai garanti su ma local chicken suna buƙatar a improving environment ɗinsu, conditions ɗinsu na nutrition da sauransu, domin a samu ƙaruwansu da kuma ci gabansu. Sannan abu na biyu, muna yi ma ciyaman na ƙungiyar manoma godiya, kamar yadda shi ma ya tashi ya mana godiya, mun ji daɗi, Allah saka da alkhairi. Maganar table kuma da yake na composition of nutrient composition da feed ingredients, ya ce in Allah ya sa za a sake wani training. Na ce to ba sai a sake wani training ba. An gama wannan training, in Allah ya kana platform zan saka complete table na NIAS na wannan ingredients da kuma composition su, wanda ya fi zama more detailed akan ma wanda muka nuna. Ko jiya na ɗauko shi na buɗe kwamfuta, ban dai sa a waya na tura a WhatsApp ba, amma dai yana nan na gan shi, na taho da shi, zan saka shi a group kowa ya samu insha Allah. Sai kuma maganar da ya a game da blood meal. E ba na ce fa blood meal ba a sa shi ba, kamar yadda ya bayani ana sa blood meal, amma akwai iya adadin da ake iya sawa. Wasu ba sa sa ya wuce 4%, mafi yawa ba a sa ya wuce haka. And it's on the high side ma mutum ya saka 5%, amma dai 4 below ake sawa domin a samu mai kamar yadda ya bayani a animal protein source. A hajiya da ce magana ɗazu, abin da ya sa ban yi mata magana ba akan blood meal shine abin da muka yi amfani da shi SBM ne, yana da high content of lysine. So ko da ba mu saka animal protein source ba, muna tunanin lysine da methionine content mu za su kai requirement ɗin da dabbobin suke so. Amma dai yana da kyau a saka animal protein source ɗin shi ma. Wannan kenan. Kamar yadda kuma blood meal yake da limitation, haka fish meal shi ma yake da limitation. Shi ma in akwai abin da in ka saka yawa, warin wannan a ƙarnin kifin ba zai bari su ci abincin yadda suke so, kila na iya taɓa palatability ma na abinci. To kowanne ne yana da nasa dalilin da yasa ake sa shi ko ake kin sa shi. Kamar yadda ka kawo magana rice bran, ita ma tunda fiber ne, ya danganta da abincin da kake haɗawa. Ba maki idan wanda kake haɗa ma abincin za su yi tolerating high fiber. Misali idan kamar zomo ko yana tolerating high fiber saboda shi ruminant ne, yana da hindgut digester da yake iya breaking fiber. So za ka iya saka ta da ɗan yawa haka, wanda adadin yadda za ka saka in a kaji ne na a finisher ya fi na broiler, na starter, shi fiber content kenan. So lokacin sun ɗan developing za su ma iya ɗan handling some level of fiber kenan. So sai maganar da hajiya ta yi, shin kaɗa ita ce auduga ai ko? Yawwa.
To ai in an duba table ɗin ma, ina jin muna da cotton seed da nutrient composition ɗinsa a table ɗin ma. So ana iya amfani da ita. Eh, sosai ma kuwa, ba sai iya GNC ba. Sannan maganar pasture, ai ita in kin ma saurari lecture da aka yi, an ce in aka ma yi establishing ɗinta ana barin ta for years ma. Kaga ba ma maganar ko rani ko damuna ake ba. Za ka iya barin ta for years kana amfana da wannan ciyawa ta pasture da ake shukawa a rena. Za ka iya shuka ta da damuna ko kuma kila wanda ake shuka da rani a ba su ruwa ko kuma za su yi. Duk da dai ni ma jiyan na so na ma tambaya, na ga tambayoyi sun yi yawa, amma akwai irin ciyawan da na taɓa karɓa na shuka a gida haka, da daga baya har na fidda tsammani na ce wannan ba ta da kyau. Guntun irin dama sample na ɗan zuba, da na ga bata fito ba kawai na watsar da sauran. Na ce dan ni wanda aka ban ma na ɗauka ƙaiƙayi ne. So sai da damuna ta zo aka yi ruwa sosai, to ban sani ba ruwan ne ban bata ya ishe ta ba, a'a me ya faru, ƙilan ko maganar da yake na seed dormancy ne, amma dai bata fito ba sai da aka yi ruwa. Yan na manta da ita ma kwanaki sosai, kafin na shiga wurin sai na ga ciyawa ta cika wurin. Ni na manta ma da irin da na sa, sai da nake cire ciyawa nake ce, ah kai, wannan kuma improved seed ne fa, ba wai local ciyawa ce da na sani ba. Kuma iya wannan da na saka, wallahi iya abin da na cira na ba dabbobi tana da yawa sosai. So in wannan pasture ɗin abu ne mai kyau, mutum zai iya yi yana kiwo sosai, zai rage wahalar abincin dabbobi sosai. Kuma kamar yadda ya nuna ma, a iya yankewa a yi silage ɗinta ko a mai da ita silage ko hay, a yi drying, a yayyanka, a yi baling, a ɗaure a aji. Kafin nan wata tana fitowa kana da wannan aji. Lokacin da abinci ke wahala kai kana da abincinka. Kaga abu ne mai kyau. Wannan shine bayani akan wannan. Muna ma kowa godiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode.
Allah, akwai wani information daga su masu gudanar da wannan hotel, sun ce akwai makullai hannun wasu CH211 da CH112 da CH111 da 409.
Assalamu alaikum. A madadin ƙungiyarmu da kuma sauran participants, muna mika godiyanmu ga L-PRES game da wannan horarwa da aka ba mu. Muna godiya, mun ji daɗi, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa kuma abin da aka koyar a nan zai amfane mu birni da ƙauye. So kamar dai da na yi godiya ɗazun, sun ce za su ƙara yi mu masu kiwon kaji training game da faɗaɗɗen training na yin abincin kaji. To muna ƙara godiya game da wannan albishir da suka yi muna. Allah ya saka da alheri. Kuma waɗanda suka zo daga wasu local governments, Allah ya kai kowa ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya sa wannan training ya zama alheri ga mu ga jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Za mu kira shi ma wakili daga ƙungiyar Miyetti Allah, shi ma ya yi godiya a madadin nasu al'umma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Sani Usman Liman, ma'aji na ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Na miƙe tsaye domin mu gabatar da godiya, godiya ta musamman ga wannan hukuma ta L-PRES, wadda ta ga ya dace ta shiryar da wannan shiri domin horaswa ga abin da ya shahi kiyo tun daga kaji har zuwa raƙuma, tun daga noman dawa har zuwa na gero, masara da shinkafa, waɗanda dukkanin noman nan suna taimaka ma kiyo kiyace-kiyacen da muke yi. Muna godiya ga wannan hukuma yadda ta soma da abubuwan alkhairi. Gaskiyar magana, makiyayan jihar Zamfara suna cikin jin daɗi ganin wannan gagarumin shiri ya same mu. Mun san alhamdulillah abunda ya ɗan kucce mana sanadiyar wasu dalilai, da izinin Allah za ya dawo.
Ƙarƙashin wannan shiri na wannan hukuma. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna roƙon Allah ya ƙarfafa mu wannan hukuma, Allah ya ƙarfafa mu jagororanta, Ubangiji Allah ya ƙarfafe mu ga training da an ka ba mu ya zama mun aiwatar da shi domin samar da ci gaba ta fannin kiwo da sauran al'amura na rayuwa. A madadin Miyetti Allah, muna godiya ƙwarai mahalarta wannan taro, Allah mai da kowa gida lafiya.
Sai kuma daga ɓangaren mata za mu ɗauko ɗaya wanda za ta wakilci sauran ƙungiyoyin. Chairperson.
Ya wannan
An da ake gabatar da kanki ki magana madadin sauran membobin.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hajiya Lubabatu Sidi Idris Shinkafi. Muna miƙa godiyarmu a madadin ƙungiyarmu ta 'yan da wannan workshop da an ka shirya mana. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka ma wannan ofis da alheri na L-PRES, kuma Ubangiji Allah ya saka ma mai girma His Excellency da alheri. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya zama mun bunƙasa harkar kiwon mu da noma, har da abincin kaji wanda yake shine ke ci mana tuwo a ƙwarya wurin harkar kiwo. Don a baya gaskiya mu manoma ne, kuma mun ɗora ƙoƙarin sarrafa abincin. To duba da yadda muke sarrafa shi, ba mu samun daidai nauyin da muke buƙata. Shi ya sa muka koma masayan abincin tsada. To tunda abincin ya yi tsada gaskiya, sai duk muka samu discourage. Wannan workshop da an ka ba mu, Ubangiji Allah sa mu yi amfani, kuma ya zan ya shiga kwakwalwarmu, muna ƙara samun bita a cikin group ɗin nan da aka buɗe mana. Allah ya saka muku da alheri.
Muna godiya. Sauran ƙungiyoyi da Allah da waɗanda sun wakilce ku. Ina ganin with this we have come to the end of these 2 days workshop organized by this very formidable office and press for your all benefit of all of us here. Za mu sana ga wata ɗan information da zan ba da da Allah. Sati 2 da na wuce, shi shugaban wannan shiri na L-PRES, Malam Nasiru Muhammad, wanda lalura ta sa bayan ya yi tafiya, Allah ya jarabce shi da rashin uwar mai gidan matashi sanadiyar haihuwa. Wasu sun ji, wasu su ji ba. So za mu yi amfani da wannan dama da kuma taron mu a wannan wuri da kuma ta wannan rana din domin mu yi ta'aziyya, kuma mu yi nominating wani mutum guda ya muna addu'a, Allah shi gafarta mata, mu ma shi gafarta muna, kuma sai a muna addu'a gaba ɗaya domin rufe shi wannan taro.
Kayan a yi addu'a, game da account details da wani ba zai zauna nan, za mu kira, zai bi shi serially based on wanda ya rubuta, local government by local government. So don Allah, wanda bai rubuta ba ya tsaya, wanda kuma ya rubuta yana iya ja karɓi abincin ci, shi kenan ya wuce, an gama. Amma wanda bai rubuta ba ya tsaya nan, za a kira su zo su rubuta sannan su wuce. Wannan rowdiness din bai da daɗi, duk adult muke.
Mun riga mun fara
Mu gama. To ya yi addu'a, zai addu'a.
Yanzu daga su sai
Za mu nemo daga cikin matafiyanmu, daga cikin matafiya, dama an ce addu'a matafiya da Allah so karɓa ce cikin matafiyanmu.
Wa?
Sallu ala nabiyil karim. Allah, yanda ka tara mana wurin, Allah ka haɗa mu a aljanna firdausul a'la. Ubangiji, wannan abu da mun ka saurara, Allah ya sa ya amfane mu. Allah ka ɗaukaka wannan shugaba namu mai daraja, gwamna da ya asasa wannan abu. Ubangiji Allah ka sa mu amfana da wannan abu da mun kai. Baƙinmu da taho, Ubangiji Allah ka mai da mu gidajenmu lafiya. Ubangiji Allah ka ɗauke haɗarin da ke bisa hanya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah shi gafarta masu. Albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Matar shugaban wannan waje da Allah ya wa cikawa, Ubangiji Allah shi mata rahama. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ya haɗa ta da aljanna firdausul a'la. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم أنت ربي ورب كل شيء وأنت قادر على كل شيء. صلى على سيدنا محمد وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. اللهم أصلي بشديد محلك ولد سلمنا، وقلب بعظيم سلطانك ولد ولبنا، ودمتنا على ركن من يحوي لزلنا، ومن ذي بقوي بلشك وطلب فلنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا في كلنا وجلنا برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.